فرق الله فيه بين الحق والباطل. قال ابن أبي حاتم: وروي عن مجاهد ومقسم وعبيد الله بن عبد الله الضحاك وقتادة ومقاتل بن حيان نحو ذلك. وبذلك فسر أكثرهم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، كما في قوله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، أي من كل ما ضاق على الناس. قال الوابلي عن ابن عباس في قوله: إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، أي مخرجا. قال ابن أبي حاتم: وروي عن مجاهد وعكرمة وضحاك وقتادة وسدي ومقاتل بن حيان كذلك، غير أن مجاهدا قال مخرجا في الدنيا والآخرة. وروي عن ضحاك عن ابن عباس قال نصرا. قال في آخر قول ابن عباس والسدي نجاة. ابن الزبير: يجعل لكم فرقانا، أي فضلا بين الحق، فصلا بين الحق والباطل، يظهر الله به حقكم ويطفئ به باطل من خالفكم. وذكر البغوي عن مقاتل بن حيان قال: مخرجا في الدين من الشبهات، لكن قد يكون هذا تفسيرا لمراد مقاتل بن حيان، كما ذكر أبو الفرج بن الجوزي عن ابن عباس ومجاهد وعكرمة والضحاك وابن قتيبة أنهم قالوا: هو المخرج. ثم قال: والمعنى يجعل لكم مخرجا في الدنيا من الضلال، وليس مرادهم وإنما مرادهم، نعم، وليس مرادهم وإنما مرادهم المخرج المذكور في قوله: وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان. بابو.
ومن يتق الله.
نعم. نعم. الله يجعل له مخرجا. والفرقان المذكور في قوله: وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان. ابن زيد أنه قال: هدى في قلوبهم يعرفون به الحق من الباطل.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 17 a cikin wannan littafi, a inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah bai gushe ba yana mana bayanin ma'anar Al-Furqan, me ake nufi da Al-Furqan, musamman ma waɗanda suka zo ko kuma wanda ya zo a cikin ayoyin Al-Qur'ani daban-daban, wanda shine a sunan wannan littafi nashi, wato daga nan wannan littafi nashi ya samo asalin sunansa Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan. Malam yake cewa qala al-Walibi an Ibn Abbas yawm al-Furqan yawm Badr farraqa Allah fihi bain al-haqq wal batil. Yawm al-Furqan da Allah ya faɗa wa ma anzalna ala abdina yawm al-Furqan yawm al-taqa al-jam'an, Ce wannan yawmal furqan shine ranar Badar, ranar da Allah subhanahu wataala ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim yake cewa warwiya an Mujahid, an ruwaito daga Mujahid ibn Jabr almajirin Abdullahi dan Abbas, da Miqsam shine Miqsam ibn Ibrahim maula Abdullahi ibn Abbas, ko kuma cikakken almajirin Abdullahi dan Abbas, wa Ubaidillah ibn Abdullah, da Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, wa Dhahhak, da kuma Ad-Dhahhak ibn Muzahim al-Hilali, wa Qatada, da Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, da Muqatil ibn Hayyan al-Hilali, nahu zalika. Duk an ruwaito daga waɗannan malamai kwatankwacin maganar da Abdullahi dan Abbas yayi na tafsirin fadar Allah yawmal furqan. Wa bidhalika fassara aktharuhum, da wannan tafsirin ne har ila yau da dama daga cikin malamai masana tafsiri suka fassara fadar Allah, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kun kiyaye dokokin Allah zai sanya muku abin da za ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kuma kankare muku munanan ayyukanku, wa yaghfir lakum, ya kuma gafarta muku, wallahu dhul fadl azim, Allah ma abocin babbar falala ce, Allah ma abocin babbar falala ne. Kama fi qawlihi, kamar yadda yake cikin fadarsa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ay min kulli ma zaqa 'ala nas, zai sanya masa mafita daga dukkan abin da yayi wa mutane rintsi. A malan bisa ci gaba da wannan tafsiri na Al-Furqan da waccan aya da take cikin suratul Anfal, in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqan. To menene yawmal furqan? Shine ya faɗi cewa abin da aka rawaito daga magabata, musamman Abdullahi dan Abbas alaihi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa yawm Badr, yawmal furqan shine ranar Badr, ranar 17 ga watan Ramadan shekara ta 2 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ranar da aka yi karan batta tsakanin musulmi ɗan tsirari da kuma dandazon kafirai a Badar. Allah subhanahu wataala ya bawa musulmi nasara akan kafirai duk da ƙarancin yawan musulmi da kuma yawan kafirai. To wannan ita ce yawmal furqan, ranar da Allah subhanahu wataala ya nuna goyen bayansa a fili ga masoyansa, ya ba su nasara, ya kuma kuɓutar da su daga ta'addancin kafirai da suka zo suka yi niyyar yi musu. Allah ya bambance tsakanin waɗanda suke kan gaskiya da kuma waɗanda suke kan ƙarya, ya bambance tsakanin waɗanda suke kira zuwa ga Allah da waɗanda suke kira zuwa ga shaiɗan. To wannan shi yasa Allah ya kirawo ta yawmal furqan, aka kirawo yaƙin Badar da cewa wannan rana ita ce ranar al-furqan, rana ce da Allah subhanahu wataala ya nuna wa musulmi irin yadda suke da gata a wajensa, ya nuna masa cewa rayuwar da suke kyakkyawar rayuwa ce, kuma Ubangiji yana maraba da wannan rayuwar tasu. Saboda haka duk rashin yawan su, duk ƙarancin su, duk rashin yawan makaman su, Allah zai iya ba su nasara akan abokan gaban su. To da ita ce yawmul furqan, shi yasa musulunci yake alfahari da wannan ranar. Shi yasa wanda suka je yaƙin Badar akan yi musu laƙabi da albadri. Zaka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙe-yaƙe da dama, amma ba yaƙin da ake ji da shi kamar yaƙin Badar. Shi yasa ba za ka ji ana yi ma wani wato laƙabi ba da al-Uhudi, ce ya je ko al-Khandaki, amma al-Badri wannan laƙabi ne wanda suke ji da shi saboda irin wato gata da ƙauna da soyayya da Allah ya nuna musu a ranar. Kuma daga ranar ne musulmi suka san wato irin matsayinsu a gurin Allah, su ma kuma sauran kafirai suka san matsayin musulmi. Daga ranar ne musulmi suka ƙara yin ƙarfi, kuma aka ƙara jin tsoronsu a sauran sassa na aljaziratul arabiyya, tsibirin Larabawa. Saboda haka wannan ya zama yawmal furqan. Allah ma subhanahu wata'ala yayi kyautar aljanna ga dukkan wani wanda ya halarci wannan yaki.
Duk wanda ya halicci wannan yaki, Allah ya masa alkawarin gafara, cewa ya gafarta masa koma me zai ya gafarta masa. Shi yasa yayin da Hatib ibn Abi Balta'a abin da ya faru da shi ya faru da shi, kaga lokacin da Sayyidina Umar yake cewa a bari ya tsinke masa kai, ai munafici, yayi munafici. Annabi ya ce baka san cewa Allah ya tsinka yi mutanen Badar ba? Yace ku je ku yi abin da kuke so, na gafarta muku. Saboda haka wannan rana ce wacce take mai matsayi sosai a zukatan musulmi, yawmal furqan. Kuma Allah ikon sai tashi kasancewa sai ta kasance a cikin watan da Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani a cikin sa, kuma alqur'ani na shi ma alfurqan ne mai rarrabewa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Tabarakallazi anzala al-furqana ala 'abdihi. Saboda shi kansa alqur'anul furqan ne, Allah ya saukar da shi a cikin wannan wata na Ramadan, kuma a cikin wannan wata Ramadan wannan yawmul furqan din ya kasance. To shi yasa malamai suka fassara da dama, suka fassara cewa yawmul furqan da Allah yake nufi ana yawmul taqal jam'an, ranar da kungiyoyi biyu suka yi karan batta, sune ƙungiyar musulmi 313 ko da waɗanda ba zai wuce da 19 ba, sannan da kuma ƙungiyoyin kafirai waɗanda suke da dandazo mai yawa kusa kai 1000. To wannan ita ce fassarar da Abdullahi dan Abbas yayi, kuma Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, to Muhammad ibn Idris, Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa yake cewa an ruwaito irin wannan tafsiri daga Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas, Mujahid ibn Jabr, da kuma Miqsam ibn Ibrahim, shi ma almajirin Abdullahi dan Abbas. Saboda lizimtar Abdullahi dan Abbas da ya riƙa yi, har ma ake zaton kamar bawan sa ne, har ake ce masa Maula Abdullahi dan Abbas, saboda irin yadda ake ganin sa koyaushe tare da Abdullahi dan Abbas da hidimar da yake masa, sai aka ɗauka ma wani bawan sa ne ake ce masa Maula ibn Abbas, tare da cewa ba Maula ba ne. Sai Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, cewa ɗaya daga cikin almanyan almajiran Abdullahi dan Abbas ne, ya amfana da Abdullahi dan Abbas ba kaɗan ba, saboda irin wato ladabi da yake yi wa Abdullahi dan Abbas, da cewa shi mutumin Madina ne, ma ya amfana da Abdullahi dan Abbas, kuma yana daga cikin alfuqaha us-sab'a, wannan faqihai guda bakwai da ake ji da su a Madina a zamanin su. Imam Az-Zuhri yana yaban shi wannan Ubaidillah, yana cewa kana bahran min buhuril ilmi, teku ne daga cikin tekunan ilimi, teku ne daga cikin tekunan ilimi. A bisa magana mafi rinjaye ya rasu shekara 98 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan Dhahhak ibn Muzahim al-Hilali tuman Khurasan ne, da cewa bai haɗu da Abdullahi dan Abbas ba, yayi karatu a gabansa, amma ya karanci iliminsa ne a hannun almajirin Abdullahi dan Abbas Sa'id ibn Jubair. Yayi karatun iliminsa a hannun ɗaya daga cikin almajirin Abdullahi dan Abbas Sa'id ibn Jubair. Saboda haka ya zanto ɗaya daga cikin masana ilimin tafsiri, daga sunansa yake yawo a duk sanda aka zo tafsirin wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Haka nan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, wanda mun yi maganar sa a baya, da Muqatil ibn Hayyan, da shi ma mun yi maganar sa a baya, al-Hilali, wanda ta hannunsa mutanen Kabul suka shiga musulunci, Kabul ta ƙasar Afghanistan. To duka waɗannan malamai sun bi sahun malamin su Abdullahi dan Abbas wajen ba ma wannan aya fassarar cewa ranar Badar ake nufi da yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. To kuma al-furqan din abin da yasa suka ce abin da yasa aka kirawo sa al-furqan, dan a ciki ne Allah ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, farraqa Allahu bihi bainal haqqi wal batil. To wa bizalika fassara aktharuhum, da kwatankwacin wannan ne da dama daga cikin magabata ko masana tafsiri suka fassara fadar Allah, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lakum furqanan, To zai sanya muku abinda za ku rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. To duk sun fassara al-furqan da cewa abinda ake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Ibn Taymiyyah, kamar da zamu gani a cikin wannan aya, a cikin wannan littafi kamar da zamu karanta, ya bayyana mana wato fadar maganganun malamai daban-daban wajen fassara wannan aya in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ibn Taymiyyah ya ambaci maganganu daga ciki ita ce wannan maganar ta farko da yace wa bizalika, abinda ya gabata, wanda Ibn Abbas ya fassara al-furqan da cewa farraqa Allahu fihi bayna al-haqqi wal batil, cewa anan ma da Allah yace yaj'al lakum furqanan ana nufin ma yufarriqu aw ma tufarriquna bihi bayna al-haqqi wal batil aw ma yufarriqu bayna al-haqqi wal batil. Idan ku kiyaye dokokin Allah, Allah zai ba ku abinda za ku iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Wato Allah subhanahu wataala zai sanya muku haske a zukatanku da basirarku ta yadda ƙarya ba za ta wayance muku ba, hakanan gaskiya ba za ta ɓace muku ba. Da zarar gaskiya ta zo, Allah subhanahu wataala zai ba ku ikon gane ta, hakanan ƙarya ma ta bayyana, hakanan Allah zai ba ku ikon gane ta. Don haka sun fassara wannan furqanan da yake cikin wannan aya da wannan ma'ana, kamar da ya gaya mana har ila yau sun fassara shi da makhraj. Makhraj shine yace kama fi qawlihi, hakanan kamar yadda yake cikin fadar Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai bashi mafita. Ay min kulli ma zaqa 'ala an-nas, zai bashi mafita daga dukkan abin da yayi wa mutane rintsi suka rasa kan gadansa da bayansa ko suka rasa mafita. To wanda zai tsaya akan dokar Allah ya kiyaye ta, sai ubangiji ya sa masa mafita. To sun fassara al-furqan har ila yau da cewa ana nufin mafita. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan ay makhrajan, zai sanya muku mafita. Wato daidai take da wannan ayar da fadar Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ay makhrajan min kulli dhiqin, zai baku wato mafita daga dukkan wani kunci. Hakanan ya faɗa, ya ruwaito mana ko ya ambata mana cewa wasu daga cikin malamai har ila sun fassara wannan ayar da cewa ana nufin nasran, ana nufin nasara, wanda duk ya kiyaye dokokin Allah, ubangiji zai bashi nasara, zai bashi nasara a cikin abin da yake ƙoƙarin isarwa na gaskiya. Ubangiji zai ba sa nasara, wannan gaskiyar tashi ta bayyana a fahimce ta. Hakanan wasu daga ciki sun fassara wannan kaunin nasran an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda zamu gani a cikin maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hakanan wasu sun fassara shi da cewa najatan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ko in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ana nufin Allah zai sanya muku wato matsira, za ku samu tsira daga dukkan wani abu wanda zai cutar da ku, za ku samu tsira a nan duniya kuma za ku samu tsira a lahira. Wato an fassara shi da wannan. Shi ma wannan fassarar an rawaito ta kamar yadda zamu ga daga Abdullahi dan Abbas da kuma Isma'il As-Suddi, shi ma an rawaito shi, ya an rawaito daga wajensa ya faɗi wannan. Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit, Al-Wahidi a cikin tafsirul Basit mujalladi na 10 shafi na 105 yana cewa اختلفت عبارات المفسرين في تفسير الفرقان ها هنا. Wato maganganun malaman tafsiri sun yi saɓani ko sun sha bamban wajen fassara al-furqan a cikin wannan aya in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, cewa me ake nufi da al-furqan anan. Yace amma duka maganganun nasu in ka dunkule su gaba ɗaya suna komawa ga ma'ana guda ɗaya a lugha. Wato a harshen larabci duka za su shiga ƙarƙashin wannan ma'anar ta al-furqan. Shine yace wa kulluha raji'un ila ma'anahu fil lugha. Dukkanin maganganun da aka samu daga malamai wajen fassara al-furqan suna komawa ga ma'anarsa dai ta lugha ne. Wato a lugha duka waɗannan abubuwan da suka ce shine tafsirin al-furqan ana faɗar sa a harshen larabci a matsayin al-furqan. Shine yace Ibnu Abbas a riwayar Ata ya ce yuridu makhrajan min ash-shubuhat, wato zai sa muku mafita daga kowace irin shubha, wato dukkan wani abin da zai zo mai rikirkitarwa.
To ku Allah subhanahu wataala zai ba ku mafita ku fahimci yadda al'amarin yake, ku gane shi, ba zai rikita muku tunani ba, ba zai rikita muku ƙwaƙwalwa ba, ballantana har ya kai ku ga karkacewa cikin aqidar ku. Saka in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in kun kiyaye dokokin Allah to Ubangiji zai ba ku mafita daga dukkan wata shubha, wani abu da zai bijiro mai rikitar da tunani da ƙwaƙwalwa, ko sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa ku gane shi ba tare da wannan ba. Wa aradaha huna bil makhraj anna Allah ta'ala yaj'al lakum furqanan bayna haqqikum wa batili man yabghikum as-su'a min a'da'ikum. Yace abin da yake nufi da al-furqan a nan, mafita a nan, ya ce Allah subhanahu wataala sai sanya muku abin da za ku iya wato bambancewa tsakanin gaskiyarku da kuke kai da kuma ƙaryar da waɗanda suke nufin ku da mummunar manufa suke kai, min a'da'ikum, daga maƙiyanku, bi nasrihi iyyakum alaihi, ya ba ku nasara akan maƙiyanku, ya kuma wato bayyana gaskiyarku. Yace wa hadha qawli Muqatil, wannan ce maganar Muqatil ibn Hayyan. Sannan Ikrima, ɗaya daga cikin manyan almajiran makarantar Abdullahi dan Mas'ud, da Suddi ibn Ismail Suddi da Abdul Karim al-Jazari, su kuma sun ce furqanan ana nufin najatan, ana nufin tsira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu furqanan ay yaj'al lahu najatan, yana nufin Ubangiji subhanahu wataala zai sanya shamaki tsakaninku da tsakaninku da abin da kuke tsoro. Wato duk wani abin da kuke tsora, Ubangiji zai kare ku daga wannan abu, ku tsira daga wannan abun ba tare da ya cutar da ku ba. Yace Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya hada ma'anonin guda biyu, wato ko dai a ce zai sa muku mafita daga dukkan wata shubha da za ta rikitar da ku a addinance, ko kuma daga dukkan wani abin da zai cutar da ku Ubangiji ya ba ku kariya. Waɗannan ma'anonin guda biyu duka Mujahid ibn Jabr ya sanya su a wuri guda. Yace makhrajan fid dunya wal akhirah, Ubangiji ya sa muku mafita a duniya da lahira. Kaga mafita a duniya, Ubangiji ya ganar da ku addinin ku kuma ya ba ku nasara, sannan kuma mafita a lahira ku tsira daga azabar Allah subhanahu wataala, ku samu rabauta da aljanna. Ad-Dhahhak shi kuma ya fassara shi da bayanan, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan ay yaj'al lakum bayanan. To Ubangiji subhanahu wataala zai sanya muku bayani, wato zai ba ku, zai nuna muku komai a fili karara ba tare da wani abu ya rikice muku ba. Kaga wannan daidai yake da makhrajan min ash-shubuhat, daidai yake. Shi yasa za mu ga a nan Ibn Taymiyyah duk ya hada su a cikin magana ɗaya, cewa ad-Dhahhak shi ma ya fassara shi da cewa makhrajan min ash-shubuhat, ibararsa shine bayanan, bayanan daidai yake da makhrajan min ash-shubuhat. Allah zai ba ku mafita daga dukkan wani abin da zai rikita ku, ku kasa ganewa. Al-Farra, ɗaya daga cikin malaman luga kuma masana ma'anonin Alqur'ani, a cikin littafin Sama'anul Qur'an, shi ma haka ya fassara in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ya ce fathan wa nasran, fathan wa nasran, Allah zai ba ku fatahi kuma zai ba ku nasara. Kamar yadda ya ce yawmal furqan yawmal taqal jam'an, yawmal furqan yawmal taqal jam'an, ranar rarrabewa, sannan ranar da ƙungiyoyi biyu suka yi karan batta, yana nufin ranar da suka samu fatahi, suka samu nasara akan abokan gabansu. Bi ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba wa mu'minai izza, ya ba su ɗaukaka, sannan kuma ya ba su nasara, sannan ya ƙasƙantar da abokan gabansu, ya wulaƙanta su. Wannan ya zanto bambancewa ne tsakanin masoya Allah da kuma maƙiyan Allah. To wannan shine ma'anar da Ibn Taymiyyah a nan duk ya dunkule yayi bayanin su. Cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ay min kulli ma zaqa 'ala an-nas. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai bashi mafita daga dukkan abin da ya wato mutane suka shiga rintsi a dalilin sa. Wannan tafsirin arwaito shi daga Rabi ibn Khuthaym. Rabi ibn Khuthaym shi ma ya faɗi haka, ya ce yaj'al lahu makhrajan min kulli ma zaqa 'ala an-nas. Allah zai ba su mafita daga dukkan abin da ya sa mutane cikin rintsi, ya sa mutane cikin rintsi. Saboda haka in dai mutum zai kiyaye dokar Allah, zai tsaya akan hukunce-hukuncen Allah, to dukkan wani abin da zai dirfafa Ubangiji zai ba shi mafita. Abin da zai dirfafa Ubangiji zai ba shi mafita. Kamar lokacin da Al-Hakam ibn Amr Al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, Al-Hakam ibn Amr Al-Ghifari, lokacin da wani daga cikin khalifofi, daga cikin shugabanni ya aika masa da wani saƙo, yake so yayi wani abu, lokacin shi kuma yana wato gwamna a Khurasan, sai aika masa da takarda cewa abinda aka samu na ganima, to duk abinda yake ciki na zinari da azurfa kada a raba wa mayaka, a kawo masa su. A matsayinsa na khalifa yake ganin ana iya yin haka, sai shi ya gaya masa ya ce to kafin wannan saƙon naka ya zo min, na Allah ya riga ya zo min, kuma wanda na Allah ya saba ma wannan naka. A cikin maganganun da yake ce masa ya ce to ka sani cewa ko da sama da ƙasa za ta haɗe da mutum, idan dai har zai ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. Ko da walau anna sama kanat ala imri'in ko ala 'abdin ratqan laja'ala Allahu lahu makhrajan in ittaqa. Ko da sama da ƙasa za ta, wato sama za ta haɗe da mutum, inda zai kiyaye dokokin Allah sai kaga shi Allah subhanahu wataala ya bashi mafita. Saboda haka ya kiyarda ya bi wannan umarni. Saboda haka a komai yi ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah, ka tsaya akan umarnin Allah subhanahu wataala sai ya baka mafita. Kada wani rintsi ko wata damuwa da zaka shiga ka fara tunanin ta yaya zaka fitar da kanka daga wannan damuwa. Wannan ƙoƙarin naka yasa ka manta da Allah, ka manta da dokokin Allah, ka manta da me Allah yake nema daga wajenka, me bai yarda kai ba. Idan kai ya rufe, zama ta kowace hanya kawai kai mafita kake nema. Saboda haka ka yarda dukkan wani abin da za a bijiro maka ka karɓa, ka ce ai wanda ruwa ya ci, ai ko wuka aka bashi ko takobi aka bashi ai zai kama. Saboda haka kai ruwa ya ci ka, saboda haka koma menene aka bijiro maka da shi sai ka ce zaka karɓa. To wanda zaka ƙara jefa kanka ne cikin matsala, ba mafita ka samu daga matsalarka ba, a ƙara jefa kanka kai cikin matsala. Saboda haka inda kana cikin matsala ɗaya yanzu sun ƙaru sun zama matsaloli. Saboda haka sai ka gwammace kiɗa da rawa, abin nan kiɗa da karatu, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. To shi yasa dukkan wata wahalar da kake ciki, yi ƙoƙari ka bi dokar Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai ka ga Ubangiji ya sanya maka mafita ta inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Saboda duk sanda zaka bi Allah subhanahu wataala, to Ubangiji kuma zai kawo maka mafita, ya azarta ka ta inda baka tsammani. Wanda duk ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi komai. To abinda yanzu yake damun mu shine mu muna jin cewa za mu iya da kanmu, ba ma waiwaye mu nema gurin Allah subhanahu wataala, ji muke za mu iya, dabarun mu zai za su kai mana. Saboda haka za mu iya taka dokar Allah ma, mu iya saba wa dokar Allah don muna ganin cewa mu za mu iya wa kanmu. Lokacin da ɗan adam yake ganin baya da buƙata zuwa ga mahaliccinsa, to ya gama lalacewa kuma ya gama balbalcewa, ya gama asara. Lokacin da zai ji cewa ba sai Allah ya sa masa hannu ba, shi ma yana da dabararsa, yana da ƙwarewarsa, yana da masana ƙwararru waɗanda za su iya samu masa mafita, amma ba ta hanyar biyar Allah ba. To Ubangiji ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ay min kulli ma daqa 'ala an-nas. Kowane abu ne zai wa mutane kunci, to Allah zai sanya masa makhraja. To wanda sun ce daidai take da fadar Allah, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In ku kiyaye dokokin Allah zai sanya muku furqanan, rarrabewa, shine zai ba ku mafita. Qala al-Walibi Ali ibn Abbas fi qawlihi, Ali ibn Abi Talha shine al-Walibi, kamar da muka yi bayani a wancan karatun. Daga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ya ce ay makhrajan, in ku kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya muku mafita. Ibn Abi Hatim ya ce ruwa wa ruya an Mujahid wa Ikrimata, arwaito daga Mujahid, arwaito daga Ikrima. Ikrima Abu Abdullahi al-Madani, bararren bawan Abdullahi dan Abbas ne, asalinsa barbar ne, ba balarabe ba ne, asalinsa barbar ne wanda ake kamawa a wajen yaƙi, amma kuma ya shiga ya samu kyakkyawan hannu, zanto bararren bawa ne na Abdullahi dan Abbas, yayi karatu a gurin Abdullahi dan Abbas. Saboda haka malamai suka karɓe shi hannu biyu, ya zama amintacce masanin tafsiri, yana ɗaya daga cikin mutane guda huɗu ake lissafa su da sanin tafsiri, da shi Ikrima da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ata ibn Abi Rabah. Al-Imam al-Bukhari yana cewa laysa ahadun min ashabina illa wa huwa yahtaju bi Ikrima. Nace Ikrima babu wanda daga cikin mutanenmu, yana nufin malaman hadisi, face suna yin hujja da Ikrima, duk da cewa Muslim bai hujja da Ikrima a cikin littafinsa ba. Magana mafi rinjaye ya rasu shekara ta 105 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. والضحاك ده ضحاك ابن مزاحم الهلالي، وقتادة ده قتادة، والسدي ده سدي إسماعيل ابن عبد الرحمن، إسماعيل ابن عبد الرحمن السدي أبو محمد الكوفي، mutumin Kufa ne cikin ƙasar Iraki, ɗaya daga cikin manyan masana ilimin tafsiri, manyan masana ilimin tafsiri. Malaman hadisi sun yi saɓani wajen faɗar martabarsa a hadisi. Wasu sun ce thiqa ne, wato hadisin sa sahihi ne, wasu sun ce a hadisin sa hasan ne, la ba'sa bihi. Cikin waɗanda kuma akwai wanda suka raunana hadisin sa, amma dai hadisin sa ba zai kasa zama hasan ba, sai dai idan ya sabawa ruwayar waɗanda suka fi shi ƙwarewa a cikin ilimin hadisi, to a lokacin ne ake raunana hadisin sa. Shine as-Suddi, akwai as-Suddi saghir, wannan da'ifi ne makaryaci. Akwai kuma al-Kabir, wannan shine as-Suddi al-Kabir. Wancan as-Suddi saghir shi da sunan shi Muhammad ibn Marwan as-Suddi, shine wanda yake cikin silsilatul kadhib. Wata ruwaya da ake ruwaito hadisin a tafsirin Abdullahi dan Abbas, wanda littafi Tanwirul Miqbas fi tafsir Abdullahi ibn Abbas, to an ruwaito ta ta hanyar Suddi saghir Muhammad ibn Marwan as-Suddi, to wannan shi makaryaci ne, amma kowannen su as-Suddi Suddi ake ce masa, ɗaya mai ɗaya mutumin kirki, ɗaya kuma makaryaci. Wa Muqatil ibn Hayyan kadhalika, dukkanin su an ruwaito sun fassara furqanan da cewa makhrajan, ana nufin mafita. Ghaira anna Mujahidan, Ibn Taymiyyah ce sai dai shi Mujahid qala makhrajan fi dunya wal akhirah. Shi kaga ya hada tafsirin guda biyu, da wanda suka takaita tafsirin mafita a nan duniya da kuma wanda suka ce har a lahira ma, mai yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ay fi dunya wal akhirah, ce a nan duniya da kuma lahira. Haka nan an rawaito daga Dhahak daga Abdullahi dan Abbas. Dhahak ibn Muzahim kamar yadda muka ce bai ji wato bai yi karatu kai tsaye a hannun Abdullahi dan Abbas ba, saboda haka in aka ce Dhahak ibn Abbas akwai inqita, akwai datsewar sanadi. To waye tsakiyar su? Shine Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, babban malamin nan, babban tabi'i. To ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa furqanan ana nufin nasran, wato Allah zai ba su nasara. Qala wa fi ahadi qawlai ibn Abbas, kai anaka wa fi akhir qawli ko wa fi ahadi qawlai ibn Abbas, ɗaya daga cikin maganganun Ibn Abbas da Suddi sun ce najatan, tunda ai a baya can an ji cewa makhrajan, Abdullahi dan Abbas ce makhrajan, to a cikin ɗaya daga cikin maganganunsa kuma da shi da Suddi sun ce najatan, ana nufin tsira. Wato in ka dubi waɗannan wannan fassara da suka yi dukkaninta tana komawa ga ma'anar furqanan, al-furqan a matsayin a ma'anarsa ta luga, kamar yadda al-Wahidi ya faɗa cewa dukkan waɗannan ma'anonin da suke ta faɗa duk za su shiga ƙarƙashin al-furqan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kuka kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wataala zai ba ku abin da za ku rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. To Allah subhanahu wataala zai sa muku wani haske a zuciyarku wanda da zarar abu aka bijiro muku da shi, in ƙarya ne za ku gane, in gaskiya ne za ku gane. Wannan ya shiga ƙarƙashin furqanan. Haka nan makharajan da suka faɗa, mafita, mafita ɗin nan ta duniya da mafita ta lahira, da mafita ta addini da mafita ta rayuwa. Dukkan wani abin da zai dame ka ko ya zama maka kunci a rayuwa, sawa'un ta fuskar addini ne ko ta fuskar rayuwarka ta duniya, a nan duniya ne ko a lahira, in dai har zaka tsaya kan bin Allah, to Ubangiji zai sanya maka mafita. Saboda zaka ga cewa duk tafsirin da suke faɗa, kowanne tafsiri zai shiga ƙarƙashin wannan furqanin din da ake ambata. Haka nan wa an Urwa ibn Zubair, arwaito daga Urwa ibn Zubair, Zubair shine Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid al-Asadi, daga cikin al-asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna. Shi babansa kenan Zubairu, ba shi Urwa ɗin ba, kada gari muna magana Urwa, Urwa ibn Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalu da suka shiga musulunci a farko farkon sa, kuma ɗaya daga cikin as-sittatu shura, mutum shida da Sayyidina Umar ya kafa su, ya ce su je su duba su ga a cikin su duk wanda aka naɗa khalifa bayan Sayyidina Umar ya cancanta. Saboda wannan ba ƙaramin matsayi ba ne yake da shi. Shi kuma ɗansa Urwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, yana daga cikin al-fuqaha us-sab'a, masana fiqhu guda bakwai da mutanen Madina suke takama da su a zamanin su. Zuhri yake cewa ra'aytuhu bahran la tukaddiruhu ad-dila, na gan shi teku ne wanda la tukaddiruhu ad-dila, duk yadda kowa zai zo ya sa gugansa ba zai wato caɓi ba, wannan ruwansa zai ta zama gare-gare koyaushe. To haka ilimin Urwa ibn Zubair yake, ya lizimci Aisha radiyallahu ta'ala anha har sai da ya zanto babu wani abin da Aisha za ta faɗa na hadisi face ya taɓa jinsa, duk wani hadisin Aisha ya ji shi, saboda Aisha radiyallahu ta'ala anha innasa ce. Saboda shi Urwa ibn Zubair abin nan mahaifiyarsa ita ce Asma bintu Abi Bakr As-Siddiq. Saboda Asma'u yaya take ga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Saboda shi Aisha abunsa innarsa ce, haka yana shiga wajenta, yana yini a gidanta, duk wani abu da yake so ya ji yana zama gabanta ta gaya masa. To shi yasa ya tara ilimi ba mai yawa ba kaɗan ba. Mutum ne mai yawan azumi, yawan azumi. Wasu ma suna cewa ba ranar da ba azumi in ba ranar sallah ba, ranar babbar sallah da ƙaramar sallah ba. Ya mutu yana azumi, da azumi a bakinsa ya mutu, shekara ta 94 bayan hijira, shekara ɗaya suka rasu da Sa'id ibn al-Musayyib. To shi ma yana faɗa dangane da fassarar wannan aya, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kun kiyaye dokokin Allah zai sanya muku rarrabewa. Yace ai faslan bainal haqqi wal batil, zai sanya muku rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ko gaskiya da ƙarya. Yuzhiru Allahu bihi haqqakum, wanda da shi Allah subhanahu wataala zai bayyana gaskiyarku, wa yutfi'u bihi batila man khalafakum, ya bice ƙaryar wanda ya saba muku da shi. Da wannan rarrabewar Allah zai bayyana gaskiyarku, da wannan rarrabewar Allah kuma zai bice ƙaryar wanda ya saba muku. Haka wannan kaga al-furqan yana daidai da tafsirin da malamai suka yi wa al-furqan a baya, musamman a cikin walaqad atayna Musa furqana wa diya'an ko walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. To kaga cikin tafsirin da malamai suka yi wa furqan shine wannan nasara da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa da Haruna. Ya bawa Annabi Musa da Haruna abin da ya bayyana gaskiyarsu ya kuma nuna ƙaryar Fir'auna, domin Allah ya tsirar da su ya kuma ba su nasara. Wa zakara al-Baghawi an Muqatil ibn Hayyan qala makhrajan fi ad-din min ash-shubuhat. Al-Baghawi mai tafsirin Ma'alim at-Tanzil, Ma'alim at-Tanzil a ciki ya rawaito daga Muqatil ibn Hayyan ya fassara mafurqanan da cewa makharajan fi ad-din min ash-shubuhat, wato mafita a addini daga dukkan wata shubha. Haka al-Baghawi a cikin tafsirin sa ya rawaito. Al-Baghawi shine al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad al-Farra, Abu Muhammad al-Baghawi. Al-Baghawi wannan al-Baghawi shine malamin tafsiri mashhuri, shine mai littafin Ma'alim at-Tanzil, littafin tafsirin nan mashhuri da Ibn Taymiyyah yake yaba, shine mai littafin Sharh as-Sunnah, Sharh as-Sunnah na Baghawi, shine mai littafin Masabih as-Sunnah. Shekara ta 516 Ya rasu. Akwai wani Albagawi wanda ya girme shi can a baya, ya riga shi zuwa da shekaru masu yawa. Shi kuma sunansa Abul Qasim Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Aziz Al-Baghawi. Al-Baghawi shi wannan shekara ta 217 ya rasu. Shekara ta 217. Kaga akwai tazara tsakaninsu da wannan. Shi wancan malamin hadisi ne, shine ya ruwaito littafin hadisi, littafin Al-Ja'd, Musnad Al-Ja'd ibn Ali, Ja'd ibn Ali, musnadin sa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ruwayarsa daga Shu'ba ibn Al-Hajjaj Al-Ataki. Saboda aka ce Al-Baghawi a tafsiri, to wannan na ƙarshen na ƙarni na shida, ba wancan na ƙarni na uku ba. Wannan na ƙarni na shida shine Al-Baghawi Al-Husayn ibn Mas'ud. To shi a cikin tafsirin sa ya rawaito cewa Muqatil ibn Hayyan ya ce furqanan, Allah yana nufin makhrajan, mafita, fi dini, a addini, min ash-shubuhati, daga dukkan wata shubha. To shi da Ibn Taymiyyah yake ta'aliki a nan, ya ce lakin kad yakunu hadha tafsiran li muradi Muqatil ibn Hayyan. Wannan ƙarin na cewa fi dini min ash-shubuhat, wannan cewa makhrajan fi dini min ash-shubuhati, ba lalle daga Muqatil ne ya faɗa haka ba. Shi wata Muqatil kamar yadda abin nan Abdullahi dan Abbas ya ce makhrajan kawai ya shiru, makhrajan kaga bai takaita shi akan addini ba. Mafita zato ya ƙunshi mafita daga komai. Mai yattaqillaha ta'ala makhrajan, sawa'un abin da yake ciki, damuwar da yake ciki ta shafi addini ne, wani abu ne ya bujuro masa na mas'alar addini ta rikita shi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, ya rasa ta kamawa, ko kuma a'a wani abu ne na shafi rayuwarsa ta duniya, harkar cinikinsa ne, harkar iyalinsa ne, harkar ƴaƴansa ne, ko ma menene dai wanda ya sa shi cikin dugunzuma da damuwa, to in ya kiyaye dokan Allah, Allah sai ba shi mafita a cikin dukan. Saboda shi Muqatil Ibn Hibban yake, yadda Ibn Taymiyyah yake tsammani, shi kawai cewa yi makharajan. Al-Baghawi shi ya ƙara fi dini min ash-shubuhat dan ya faɗi muradin da yake ganin al-Muqatil ibn Hayyan yana nufi, amma ba shi ya faɗi haka ba. Shi ya ce lakin kad yakunu hadha wannan ismul ishara yana komawa ne ga faɗarsa fi dini min ash-shubuhat, kama zakara Abu al-Faraj ibn al-Jawzi, kamar da Abu al-Faraj ibn al-Jawzi Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi al-Baghdadi, mutumin Bagadaza ne, Hanbali ne, babban malami ne mai wa'azi, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, malamin tafsiri ne. Yana da rubuce-rubuce a fannoni daban-daban. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da yawan rubuce-rubuce a tarihin musulunci. Ibn al-Jawzi ba yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa da zaka ji ana ta ambatar su. Shine mai littafin Zadul Masir fi ilmi tafsir, shine mai littafin Saidul Khatir, shine mai littafin Talbis Iblis. Littafan suna nan da dama. Ya shahara da wa'azi a zamaninsa, ba a yi mai wa'azi kamar sa ba, kuma mutanen da suke halartar wa'azinsa dubannin dubata ne, dubannin dubata ne, kuma da Yahudawa da Nasara da dama suna musulunta a hannunsa. Saboda ne da Allah ya bashi fasahar wa'azi, yana wa'azi inda nan ne zai sa zuciyar mutum ta yi sanyi, gaba ɗaya lakan mutum ta mutu. To yana da wannan, yana da kuma fasahar zance, yana da hudubobinsa, aka ji hudubobi da hurufin nan da ya ɗauka, huruful hijaiya, alif ba'un ta'un har zuwa ƙarshe. To sai ya huduba har ya gama ba zai faɗi harafin farko ba, sai wata hudubar kuma zai faɗi ba ba, sai ba zai faɗi ta ba har a gama hudubar, ba zai faɗi ya gama huduba. Kamar ya ce kai za ka yi magana amma ba ka faɗi ba ba, ka yi minti 15 kana magana amma ba ba. Littafin yana nan ba wai yana nan a buge hudubobin nasa. To kaji ma na taɓa faɗarsa a nan. Mala Alƙasim ya ce na taɓa faɗar wannan a nan, kaji. To wannan shine Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi malami ne a zamaninsa, sai a fuskar ta fuskar gashi ba hanbali ne, amma ta fuskar abin nan wajen ayatul sifat yamilu ila tashbih, yamilu ila ta'wil, kai yana karkata zuwa ga Yana karkata zuwa ga tawili, sabanin mazhabarsa Hanabila. To a ci wani tafsiri nashi Zadul Masir ya hikaito cewa Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Ikrima da Ad-Dhahhak da Ibn Qutayba, Ibn Qutayba shine Abdullahi ibn Muslim, Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba ad-Dinawari. Ibn Taymiyyah yana masa laƙabi da Adibus Sunna, Adibu Ahli Sunna, saboda masanin harkar adabi ne, shine mai littafin Ash-Shi'r wa Shu'ara, ƙwararre ne a cikin harkar adabin Larabawa da waƙe-waƙensu da sauransu. Sannan kuma yana da ƙarfi a cikin harkar ilimin addini, yana littafin Ta'wil Mushkil al-Qur'an, Gharib al-Qur'an, Mukhtalaf al-Hadith, yana littafai da dama da yayi su wanda suke da abin nan. To shi da Ibn Qutayba, annahum qalu, cewa dukkan waɗannan sun ce huwa al-makhraj, ana nufin makhraj. To ashe kaga a tayu shi ma Muqatil abin da ya ce makhraj ya faɗa. Thumma qala, to sai Ibn al-Jawzi ya ce wal ma'na yaj'al lahu makhrajan fi ad-din min ad-dalal. Kaga shi ma ya fassara maganganun su da wannan gaba cewa watakila suna nufin mafita a addini daga bata, wato maimakon Allah subhanahu wataala ya basu su fada cikin bata, sai ya ba su mafita, sai zanto koda mutane sun bata, so sai kaga Allah subhanahu wataala ya tserar da su, ya kuɓutar da su, ba su fada cikin wannan batan ba. To ya ce tana yiwa shi ma abin da Al-Baghawi yayi kenan akan maganar Muqatil, shi ma fassarawa yayi kamar yanda nan Ibn al-Jawzi bayan ya kawo maganganun waɗannan malaman Ibn Abbas, Mujahid, Ikrima, Dhahhak, Ibn Qutayba, sai ya ce mafita daga bace bata na addini. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa to wannan zai nuna maka shi ma can ba Muqatil din ne ya faɗi waccan magana ba, makharajan fi din min ash-shubuhat, a wannan min fi din min ash-shubuhat maganar shi Al-Baghawi ne. Sai ya ce wa laysa muradahum, ba nan ma'anar tasu ta tsaya ba, ba wai wannan suke nufi ba. Ibn Taymiyyah a nan yana so ya nuna cewa wannan takaita fassarar akan cewa mafita a addini, ya ce wannan ba shine abin da waɗancan malamai suke nufi ba. Inma muraduhum al-makhraj al-madhkur fi qawlihi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Abinda suke nufi da al-makhraj, suna nufin wannan makhraj din da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, shine suke fassara in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan makhraja, amma ba wai suna nufin makhrajan addini ba, saboda a addini kadai ba, saboda ita wannan ayar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ai ba a harkar addini kadai ba, a koma menene, a harkar addinin, a harkar zamantakewa, a harkar kasuwanci, a harkar siyasa, shugabanci, a ko menene, inda zaka kama hanyar Allah totar, to Allah zai baka mafita. Duk rintsi kai zaka samu mafita, zaka samu inda zaka bille. Wannan haka suke nufi da ayar, kawai dai sun ɗauko kalmar ayar da take cikin da take cikin abin nan, da take cikin wannan sura, wa man yattaqillaha, suratul talaq, suka fassara waccan ayar da take cikin suratul Anfal, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ma'anar tafassara ta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai suka yi amfani da kalmar wannan ayar dan su fassara waccan ayar, amma ba wai suna takaita abin ba ne akan mafita ta addini kadai. Saboda haka a komai Ubangiji subhanahu wataala zai baka mafita, daga ciki akwai sha'anin addini wanda shine gaba. Dan dukkan wata mafita da za a baka, in ba a baka mafita a cikin sha'anin addini ba, ba baka mafita a komai, tunda dan ka samu a nan ka ci nasara, ka haye dukkan wasu matsaloli, amma tilin matsaloli suna jiran ka a lahira, ina ka samu mafita? Ai ba wata mafita. To gara nan matsalolin su taru, amma can in ka je ka ga ka haye tudu. To saboda haka ba kawai ana nufin addinance ba, ba kuma kawai ana nufin a duniyance ba. Kuma yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ay fi kulli ma zaqa 'ala an-nas, kamar yadda suka faɗa, duk wani abin da zai zama rintsi, to sai Allah subhanahu wataala ya baka mafita. Bi taqwal ilahi, bi taqwal ilahi naja man naja wa faza wa sara, menene wa sara ila makhraj. Da tsoron Allah ne wanda ya kuɓuta ya kuɓuta, har ya samu ya tsira ya kai ga mafita.
Saboda haka duk wanda zai ji tsoron Allah subhanahu wataala to da wannan ne zai kuɓuta. Wa qad dhukira an ibn Zaid, an ambaci, an ruwaito daga Abdullahi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wace ibn Zaid ana nufin Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin masana Alƙur'ani da tafsiri. Yana da tarihi, sun ce yana da tarihi akan an-nasikh wal mansukh, yana da rubutu akan an-nasikh wal mansukh. A ruwayar hadisi yana da rauni, a ruwayar hadisi yana da rauni. Abdurrahman ibn Zaid da Usama ibn Zaid da Abdullah ibn Zaid ibn Aslam ƴaƴa ne na mutum ɗaya. Zaid ibn Aslam, sani Zaid ibn Aslam maula Abdullah Ibn Umar. Shi wato karɓaɓɓe ne, amintacce ne shi mahaifinsu, amma su suna da matsala ta fuskar hadda, ta fuskar riƙe karatu da sauransu. Amma shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam za ka ga cewa a wajen tafsiri malamai suna yawan hikaito maganganunsa, amma a hadisi wannan ba a ko kusa ka kuskura ka ɗau hadisinsa ko kusa. Hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske, da'ifun ne jiddan in lam yakun mawdu'an. Al-Hakim Abu Abdullah a cikin littafinsa al-Iklil ne yake cewa rawa an abihi ahadith mawdu'a wal hamlu fiha alayh, cewa ya ruwaito hadisai da yawa daga babansa Zaid ibn Aslam mawdu'a, wanda suke hadisai ne na ƙarya, kuma shine mai laifin, wato ba laifin mahaifinsa ba ne, laifinsa ne, ba babansa ne ya karanta masa hadisan ba, ba dai sai inda ya kwaso su ba. Daga ciki shine ya ruwaito hadisin tawassula Annabi Adamu da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani a jikin al'arshi. Bayan ya ci wannan itaciya ya yi tawassuli da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce na ka gani, ya ce na ka rubuta shi a cikin al'arshi. Shi wannan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ya ruwaito shi. Al-Hakim ga abin da yake faɗa cikin littafinsa Al-Madkhal ila Sahihain ne, a ciki yake faɗar wannan. Sai kuma gashi a cikin Al-Mustadrak ya kawo hadisin, yake kuma cewa wa huwa awwalu hadithin kharrajtuhu, ya ce hadithun sahih, ya inganta shi, ya ce kuma huwa awwalu hadithin kharrajtuhu li Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam fi kitabi hadha. Ko dai ya zanto waccan maganar daga da ya faɗe ta, ko kuma ya manta. Wa qad dhukira an ibn Zaid annahu qala, Zaid ibn Aslam, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi kuma ya fassara fadar Allah ɗin nan, wa man yattaqillaha in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ya fassara shi da cewa hudan fi qulubikum ya'rifu fi qulubihim ya'rifuna bihi al-haqq min al-batil, wato wanda duk suka kiyaye dokokin Allah sai Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu shiriya a cikin zuciyarsu, wanda da wannan shiriya ne za su riƙa gane ƙarya daga gaskiya, wato za su gane gaskiya daga ƙarya, za su iya tantance tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Saboda haka kaga yaj'al lahum furqanan, ma'ana zai ba su abin da za su riƙa gane wato abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya. To wannan dai ci gaba ne da tafsirin wannan al-furqan din Ibn Taymiyyah yake tai mana, kuma da alama bai kare ba, karatunmu na gaba dai zai dora ya ci gaba. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.